An bar Agun Buhari a baya, ya kasance ɗaya daga cikin mutane 300 da ke sansanin mayar da 'yanci rani na Ali Abu Isa. Ɗauko shi tare da sauran waɗanda aka mayar zuwa wani gari yana da sarƙaƙiya. A watanni 6 suka gabata ne aka harbe ɗan Najeriya a kafarsa, tun sannan baya iya tafiya, an mance da shi.
They rushed me to hospital. Since that time, they didn't do the operation.
A wancan lokacin an kai ni asibiti, sai dai ba a yi min aiki ba. Na yi mamakin sake gani na an kai ni wannan kurkukun.
I still surprised to find myself back in prison again.
Ban san abin da ake ciki ba, ban sani ba.
Confused for everything. So I just thought
Nan da 'yan kwanaki ne ake shirin ƙona katifu da barguna da dukkan kayayyaki da ke kurkukun. A watanni da suka gabata ne mahara ɗauke da makamai suka kai hari a wannan wuri. Ana iya ganin ramummuka a jikin bangon ginin. Mayakan sa kai kan sace 'yanci rani suna sayar da su ga masu fataucin mutane da ke Libya. Buhari bai manta da harin ƙarshe da aka kai a 'yan makonni da suka gabata ba.
everybody was trying to rush out, to move out of the prison.
Kowa na ƙoƙarin ficewa daga kurkukun, amma na ga mutum guda yana kwance a ƙasa, an harbe shi ya mutu.
But I saw one person, lying on the ground. They shot that to death.
Tun a farkon shekara ta 2016 ne Buhari ya yi ƙoƙarin zuwa Turai ta kwale-kwale. A wannan shekarar kaɗai dai 'yanci rani 400,000 ne suka yi yunƙurin shiga nahiyar. Sai masu tsaron ruwa na Libya suka komar da jirgin ruwan tare da sauran fasinjoji. 'Yan Afirka sama da 4,500 ne suka rasa rayukansu a wannan shekarar kaɗai. Ƙididdiga ya nunar da cewar babu wanda ya san adadin gawarwaki da ke cikin tekun, saboda 'yan kalilan ne kawai ruwa ke wankewa zuwa gabar kogin Libya. Ɗakin ajiyar gawarwaki na babban asibitin Tripoli ya cika makil fiye da kima. Doka ta tanadar da cewar dole ne a binciki kowace gawa ta ɗan cirani ko da ta yaro ne, amma ma'aikatan ba su da wani zaɓi. Akan rubuta ba a san shi ba akan kowace gawa wadda ba a yi bincike ba.
يجيبوا لنا فيه الهجرة الشرعية بكثرة كثرة، يبدا له شهر في البحر الميت، يجيبوا لي هنا والله مدنقيمه لين يتشرطع بروحه بروحه من النفاخ هيك لين يتشرطع.
Ana ci gaba da kawo mana gawarwakin 'yanci rani, mafi yawa daga cikinsu sun ɗauki watanni a kan ruwa. Idan na yi ƙoƙarin ɗauko su sai su riƙa warwatsewa, tumbin na fita waje, wasunsu sun kumbura, suna neman fashewa.
الجلدة هي اللي تنجبد، الجلدة تنجبد سيدي.
Guda nawa zan iya sake ɗauka?
معناها كيف قداش بنتحملوا إحنا، قداش بنتحملوا؟
Sadiq Jiyash na ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Crescent yana son ba wa 'yanci ranar girmamawa ta ƙarshe. Yawancin 'yan Libyan sun ki a binne baƙin a makabartarsu. A dangane da haka ne Jiyash ya samu wani fili mai tazarar kilomita 30 a wajen garin Zuwara da ke gabar teku kusa da wata matatar mai. Babu wanda ya damu da wannan fili.
Ko shakka babu za mu iya yin abubuwa da yawa a nan, addu'o'in bankwana haka, ramuka masu zurfi da za a sa duwatsu a kan kabari da dai sauransu. A wasu lokuta dole mu zuba gawarwaki da yawa cikin rami ɗaya.
Gawarwaki na kwance a makabartar Jiyash. A kowane mako ana samun ƙarin wasu. Wajen kilomita 40 daga makabartar, a Sabrata da ke gabar teku, akwai wani jirgin ruwa makare da 'yanci rani da ke kan hanyarsa ta zuwa nahiyar Turai. Wasu kayayyakinsu na zube a bakin kogin domin yayi nauyi jirgin ba zai iya ɗauka ba. Wataƙila abin da suka mallaka kenan na ƙarshe.